Mufassir al-Faqih Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakr az-Zur'i ad-Dimashqi, wanda aka fi sani da suna Ibn Qayyim al-Jawziyya, Shaykhul Islam rahmatullahi alayhi. Littafin Zadul Ma'adi mawsu'a ne tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, komai da ruwanka ne dangane da al'adu da tafarki da tsarin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama yake gudanar da al'amuran rayuwa da addini da zamantakewarsa da jama'a da sauran al'amuransa. Malamai suna jinjina ma Ibn Qayyim al-Jawziyya akan wannan aiki, musamman lura da cewa ya rubuta asalin littafin a halin tafiya inda yake ƙasar Makka don yin aikin hajji nesa da iyalansa, nesa da littafansa. Allah ya saka mashi alkhairi. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi yana ta yi mana karatuttuka akan tarihin yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gudanar da al'amarin da ya shafi sulhu da yaƙi da kafirai da karɓar jizya, da yadda ya mu'amalanci munafukai, da yadda ya mu'amalanci waɗanda suke wato sun mushi ha'inci. Za mu tashi inda malam ya ce: faslun thumma naqala al-ahdu Banu Nadir. A bayan mun ji yadda al'amari ya faru da Banu Qainuqa, dangin Abdullahi dan Salam radiyallahu anhu, wanda suka karya alƙawari kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu mu'amala ta irin wanda ya karya alƙawari, a inda aka fitar da su daga garin Madina zuwa Azri'at. To ɓangare na biyu ko kuma yaƙi na biyu wanda ya faru tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Yahudu shine tsakanin shi da Banu Nadir. Dama dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka duka yayi yaƙi huɗu ne da Yahudawa. Wancan na farko Banu Qainuqa, sai kuma Banu Nadir, sai Banu Quraiza, sai kuma Khaybar. To yanzu na biyu ake magana akan shi ne abin da ya faru tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Banu Nadir. Malam ya ce thumma naqada al-ahda Banu Nadir, sannan kuma sai Banu Nadir, wato afwan, na ce waɗancan su ne mutanen Abdullahi ɗan Salam, waɗannan su kuma su ne dangi ne aslan kamar da aka faɗa mun karanta a baya, wanda zuriyar su take tikewa zuwa ga jikokin annabin Allah Haruna alaihi salam, wanda su ma suna daga cikin Yahudawa da suka ƙaura suka dawo Madina don jiran zuwan annabi na ƙarshen zamani. Amma kuma da annabin ƙarshen zamanin ya zo, sai suka ainihin wato yi hassada, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ke faɗa cewa su jikokin Sayyidina Harun ne alaihi salam. Waɗannan su ma sai suka karya alƙawari. Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin as-sahih ɗinsa, kamar yadda ya kawo shi hadisi mu'allaqan, amma al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani shi ya kawo shi da isnadinsa a cikin al-Musannaf, haka Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa. Wannan magana Bukhari ya ambace ta a babun da ya kira shi da suna babu hadithi banin Nadir, babu hadithi banin Nadir. Yace wa kana dhalika ba'da Badrin bi sittati ashhur. Ce wannan ya faru ne bayan Badar da wata 6. Don ka ƙirga bayan Badar da wata 6 zai baka watan Rabi'ul Awwal ke, domin an yi Badar a cikin watan Ramadan. Kaga sai ka ce Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal. Wata 6 zai zama cikin Rabi'ul Awwal da ya biyo bayan Badar ke. Da yake wannan maganar da ta zo a cikin wancan hadisi da Imam Bukhari ya kawo shi mu'allakan, malamai muhaqqiqai suna ganin akwai kuskure a cikin wannan abin nan documentation cikin ambatan cewa Banu Quraiza, sorry, Banu Nadir, faɗan da aka yi da su ko jila'in da aka yi musu ya faru ne a wannan lokacin. Saboda idan mun ɗauka cewa wannan ijla, koransu da aka yi da Madina daga Madina, ya zo ne sakamakon abin da ya faru wanda za mu zo mu ji na zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajen su su taimaka mashi da kuɗi zai biya diyan wasu mutane alkilabiyai waɗanda wani sahabi ya kashe su.
Za mu zo mu ji a gaba insha Allah. Shine Amr ibn Umayya al-Damri ya kashe su. Wannan abin ya faru ne bayan yaƙin waqa'atu Bi'r Mauna. To Bi'r Mauna kuma an yi shi ne a shekara ta 4 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yadda abin ya faru, yaƙin Bi'r Mauna shine wannan da aka je aka yaudari wasu sahabbai bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika su su je su karantar, kafiran suka yaudari su, suka yi ta kashe su wajen 70, wanda a cikin su akwai alarammomi da masana alqur'ani da malamai. To a cikin su sai ya zama shi wannan Amr ibn Umayya sai aka kama shi a matsayin bawa. Daga baya sai ogansu sai ya sake shi, ya ce dama uwar shi ana binta wuya da za ta yanta, ta taɓa yin wani bakance, ana binta bashin yanta wuya, da aka sai saki wannan sabon. Shi kuma sabon da aka sake shi da ya zo hanya sai ya gamu da wasu ƙabila ‘yan Banu Kilab, wanda kuma suna da muhalafa tsakaninsu da waɗancan. To shine sai ya ba su sai da suka yi bacci ya ɗau fansa a kansu ya kashe su. Da ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi, ka kashe mutanen da dole sai na biya diyarsu. To kaga in wannan ne sababin, sai da aka yi wancan yaƙi sannan sababin yawo. Na fata mun gane. Yaƙin kuma an yi shi ne shekara ta 4 bayan hijira. Dan haka wasu malamai, Ibnu Qayyim zai zo ishara akan wannan da ta haƙiƙin a gaba kaɗan insha Allah. Malam ya ce wa kana dhalika ba'da Badr bi sittati ashhurin. Qala Urwa ibn Zubair shine ya faɗi wannan kamar yadda Bukhari ya fitar ta'alikan, sai kuma Abdurrazzaq as-San'ani da Ibn Abi Hatim suka kawo shi mausul. Wa sababu dhalika annahu sallallahu alaihi wasallam kharaja ilaihim fi nafarin min ashabihi. Dalilin da wannan yaƙi ko ijla'i ya auku shine Annabi alaihi salatu wassalam ya fita zuwa gare su, zuwa anguwar Banu Nadiri, wa kallamahum, yayi musu magana, ya roƙe su, ya nemi alfarma a gurinsu, an yu'inuhu fi diyatil kilabiyyayn alladhaini qatalahuma Amr ibn Umayyah ad-Damri, wato dan su taimaka mishi da kuɗi ya biya diyan waɗannan mutane guda biyu waɗanda Amr ibn Umayya ad-Damri ya kashe su bayan da Amir ibn Tufayl ya ‘yanta shi kamar yadda muka ambata. Faqalu, sai suka ce, naf'alu ya Abul Qasim, ba komai, za mu baka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ijlis hahuna hatta naqdi hajatak. Sai suka gwada mashi wani wurin zama, aka ce to ka zauna a nan, za mu zo sai mu za mu zo mu tattara kuɗin, bari a je a tattara kuɗin a haɗa su wuri guda. Aka ce ya zauna a ƙasan wata katanga ta jikin wani gida ko kuma wani gini. Wakala ba'dhum bi ba'd, sai suka je suka yi shawara, suka yi dan mitin na gaggawa. Wasawwala lahum shaytanu shaqa, shaytan ya riya musu mugun aiki, ya riya musu rashin arziki, allazi kutiba alaihi, wanda dama Yahudawa Allah ya riga ya rubuta, ya hukunta musu rashin arziki, rashin mutunci da karya alƙawari da cin amana. Fata'amaru bi qatlihi sallallahu alaihi wasallam. Nan take sai wani daga cikin su ya ba da shawara cewa ai gara kawai mun ga Muhammad a wannan wajen, gara mu kashe shi kawai kowa ya huta. Wa qalu, suka ce ma junansu, ayyukum ya'khudhu hadhihi ar-raha wa yas'adu fayulqiha ala ra'sihi yakhdashu. A cikin ku waye zai ɗauki wannan arraha? Shine dutsen markaɗe, irin dutsen niƙa ɗin nan na da, shine asali arraha, dan falalan dutse haka wanda ake nika ko markaɗe ko abin nan tumatir ko wake a kansa. To falalan dutse ne, sai aka ce wa zai ɗauke shi ya hau sama, fa yulqihi ala ra'si, ya jeho wannan dutsen kawai akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa yakhdashu, ya kwarkwaba mai kai kawai, ya fasa mai kai ya mutu. Mutum na zaune ƙasan bishiya, a abin ƙasan katanga, sai wani ya hau kan katangar ta baya kawai ya sako mishi dutse a kan shi. Wannan abin da suka shirya kenan. Faqala ashqahu, sai wani mafi tsiya a cikinsu sai ya ce, mai sunan shi Amru ibnu Jihash ibn Ka'ab. Amru ibn Jihash ibn Ka'ab wani matsiyaci ne a cikinsu, mara arziki, mara mutunci. Sai ya ce ana, ya ce shi zai wannan aiki. Faƙala lahum Salam ibnu Mishkim, akwai wani mai hankali a cikinsu mai suna.
Salamu dan Mishkim sai ya ce musu la tafa, kar ku ya kasan duk inda aka samu mutane ba a rasa wanda yake yana da tunani ko hangen nesa ko yaya ne, ko da a cikin taron mutane ne marasa kirki ko wanda yake musu kallon mutanen banza, sai ga wani a cikin suna ɗan hangen nesa ko yaya zai iya ba da wata shawara ta mutanen kirki ko ta masu hankali. To da haka sai wannan Bayahudi sai ce kar ku ya la tafa, fa wallahi na rantse muku da Allah la yukhbaranna bima hamamtum bihi, wallahi za a bashi labari, za a mishi wahayi a bashi labari. Kaga wannan ya yarda annabi ne amma ya ki imani saboda hasada. Yace ya rantse da Allah za a baiwa mutumin nan labarin abin da kuka ce za ku aikata, wa innahu la naqadul ahdi allazi bainana wa bainakum, kuma wannan kare alƙawarin da ke tsakaninmu da shi ne. Suka ƙi jin magana wannan mutumi, suka ƙi jin nasiha sa. Waja al-wahyu ala al-fawri, nan da nan kafin ka ce kanzil, sai Allah subhanahu wataala ya aiko da sako ilai zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min rabbihi tabaraka wa ta'ala, daga Allah ubangijin sa madaukakin sarki, bima hammu bihi, aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abin da suka yi nufi. Fa nahaba musri'a, kawai ana zazzaune sai aka kawai ya tashi daga wajen. Ana cikin zaune aka mishi wahayi cewa yanzu nan ga sanan za su hau sama su rugu dutse su kashe ka, tashi daga wajen. Allah ya bashi umarni, kawai sai aka ga ya tashi daga wajen, wata wajen ila Madina, ya kama hanya ya koma cikin garin Madina, domin dama anguwa ce a wajen Madina inda su waɗannan suke. Wala hikamu ashabu, sahabbai sun ɗauka ko zai ɗan kewaya ne ko zai ɗan motsa kafa sani, shiru ba su gan shi ba, suka ga yayi nisa, suka tambaya, ai sai suka ji labarin ai ga can yayi hanyar Madina, sai suka riske shi. Wa qalu, suka ce na hatta wa lam nash'ur bika, ka tashi ba ma sani ba. Fa akhbarahum bima hammat yahud bihi, ya ba su labarin abin da Yahudawa suka yi. Haka Musa bin Uqba ya ambaci wannan kissa haka da kusan lafazin irin wannan, da kuma Imam Al-Bayhaqi a cikin Dalailun Nubuwa. Wa ba'atha ilayhim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika musu da sako cewa an khruju ila al-Madina. Manzo Allah ya aika musu da sako cewa to kun kare alƙawari, dan haka hukuncin ku shine kuma ku tashi ku bar garin nan. Wala tusakinuni biha, ba za ku ci gaba da zama da ni a Madina ba, ba ku da sauran alfarma, ba ku da sauran mutunci. Wa qad ajjaltukum ashara, na ba ku kwana 10 ku har hada ina ku ina ku ku bar garin. Faman wajadtu ba'da zalika biha, duk wanda na gan shi a Madina bayan kwana 10, bayan ultimatum, wato wa'adi na kwana 10, in na ga wani daga cikin Banun Nadiri a Madina, darabtu unuqahu, zan kashe shi. Fa aqamu ayyaman yatajahazun, shikenan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku suna ta shirye-shirye, suna ta haɗa kayayyakin su, suna nufin za su tashi. Wa arsala ilayhim al-munafiqu Abdullahi ibn Ubay, sai Abdullahi dan Ubay dan Salul, ra'asul munafiqi, sai ya aika masa da wani sako. A wata riwaya an ce da kanshi ya je cikin dare, ya je ya ɗauki wasu manyan rukunai a cikin munafunci da suke taya shi munafunci, ya tafi gun shugaban waɗannan Yahudawa mai suna Huyay ibn Akhtab, ya je zauna da shi, ya ce mun ji abin da ya faru kaza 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 kaza, irin ya zo jaji. To daga nan sai ya yi halin nashi, ya ce da su Allah ta khruju min diyarikum, kar ku fita, bai isa ba, ya mutum zai zo yana bako ya dinga koran mutane a gari, ran nan ya kore Banu Qainuqa mun ƙyale shi, kuma ya kore ku. Shine har shi Ubay ibn Salul yake cewa ai kuma daga nan sai mu kenan. Shine abin da Allah yake faɗa, suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, muna tsoron kada abin ya juya ya juya har ya kawo kanmu. In muna bari ana koran al'ummar mu, yau an kori suwa ne, an kori suwa ne, wata rana mu za a kora ki. Shine munafiki ne faɗi wannan zancen, Allah ya ba da labari. Sai ce fa inna ma'i alfayn yadkhuluna ma'akum hisnakum, ina da sojoji mutum 2000 waɗanda sun amince za su shigo cikin wannan katangu naku, fa yamutu na duna, za su mutu kafin a kashe, ba za su yi ba sai in sun mutu sannan za a kashe. Wa tansurukum Quraiza wa hulafa'ukum min Ghatafan, Quraiza da Ghatafan wanda suke abokan amincin ku za su taimaka muku. Dama kuma Ghatafan suna daga cikin waɗanda kamar mun ji a baya cewa mutane sun zama ƙawa'if guda uku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina.
Wanda suka musulunta su ne al-Aus wal Khazraj, al-Ansar radiyallahu anhu. Akwai wanda ya yi mu'ahada da su, su ne waɗannan Yahudawan kala uku: Qainuqa, Quraiza, An-Nadir, waɗannan guda uku. Sai kuma aka ce akwai wanda suka tsaya alal hiyad, ‘yan ba ruwana a cikinsu, kuma akwai wanda suke fatan manzo Allah ya ci nasara, akwai kuma masu fatan a ci nasara akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin masu ganin masu manzo Allah mugun fata akwai Ghatafan, kamar yadda a cikin masu mishi kyakkyawan fata akwai Banu Bakri, akwai kuma kabilar Banu Sulaim, kabilar su Khansa. To waɗannan Ghatafan dama su ma suna da rashin mutunci irin nasu, suna nan ta bayan ƙasa suna taimakon ta ƙarƙashin ƙasa, suna taimakon abokan gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin suna da muhalafa da Banu An-Nadir. To da haka sai ya ce kuma bayan mu ai ga Quraiza ɗan uwanku ne, Yahudawa ne ɗan uwanku, ga Ghatafan kuna da muhalafa da alƙawari tare da su, ba za su ƙyale ku. Da haka mu haɗu kawai, duk abin da zai faru sai dai faru. Wata mai a ra'isuhum Huyayy ibn Akhtab fi ma qala. Huyayy dan Akhtab sai ya kwaɗaitu, ya ji daɗin wannan magana, ya samu confidence, ya samu ƙwarin gwiwa cewa eh, gaskiya ne, abin da ya kamata a yi kenan. Ya nemi ya canza, amma daga baya dole ya zo ya fita. Kuma wannan Huyayy ibn Akhtab za mu zo mu ji a gaba, da shi da wani mutum mai suna Sallam ibn Abil Huqayq, Sallam ibn Abil Huqayq da Kinana ibn Rabi', waɗannan Yahudawa guda uku su ne kuma suka sake zama a Khaibara. Huyayy ɗin nan shine ya zo ya mallake Khaibara, ya sake kulla sabuwar fitina wanda ta haifar da yaƙin Khaibara. Shi ya sake kulla wannan, shi ya tafi Makka musamman ya je ya gaya wa Qurayshawa cewa ya kamata fa a san abin yi. Mu da muke kafirai, wato su da suke kafirai kala daban-daban waɗanda suke gaba da musulunci, me zai hana su haɗa kai a murƙushe waɗannan mutane, kowa ya huta? Shi ya kawo wannan idea ɗin, ya dinga safara tsakanin Makka da Madina da wurin suwa ne da wurin suwa ne, ya gayyaci kafirai iri daban-daban domin a haɗu. Aka tada fitina ta yaƙin Banu yaƙin Khaibara, wanda kuma Allah ya ba musulmai nasara akan dukkanin kafiran. Da haka wannan Huyayy ɗin, jama'a, wani ƙasar bai huje ne mara imani. To shine sai ya ji daɗin wannan magana, yake fatan ina ma haka ta faru. Fi ma qala lahu, ya ji daɗin abin da aka faɗa mishi. Wa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, wa ba'atha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: inna la nakhruju min diyarina fasna ma badalaka. Da aka yi musu da sako ba sun fara da kaya su fita ba, da wannan ya zo ya ziga shi, da ɗan Salulu ya zo ya ziga shi, to sai sake aika da sabon sako zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya kai Muhammadu, ba za a bar garin nan ba, duk abin da ka ga dama kai, irin yanzu in ka shirya mun shirya, dan halas ka fasa, irin yadda ake cewa, ko shi yake ka fasa ne da Bahaushe ke faɗi. Idan ka shirya mu ma mun shirya, duk abin da ka za ka iya kai, ba za a fita ba ɗin. Kaga yanzu sun takalo fitina ke. Fasna ma badalaka, duk abin da kaga dama kai. Fa kabbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce Allahu akbar, wa ashabu, shi da sahabbansa, wa nahabu ilayhi, suka yi ainihin wato yi himma, suka taso suka nufo kabilar Banu An-Nadir. Wa Ali ibn Abi Talib yahmilu liwa, Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana ɗauke da tuta. Galibin sahabbai da kafa ma suka tafi, domin tafiya ce trackable distance, an ce kamar mil 1 ne kawai daga cikin garin Madina zuwa wannan anguwa. Da haka Allah ya ba da labari cewa wa ma fa Allah ala rasulihi min ahli alqura fama awjaftum alayhi min khairin wala rikab, wanda ba ku hau abin hawa ba, ba ku hau doki ba, ba ku hau wani abin hawa ba, da kafa aka tafi gani. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine aka ce ya hau jaki wanda aka mishi linzami da wata abin nan zangarniya ta dabino, abun gezar dabino. Da haka ba wuri ne mai nisa ba, aka tafi, aka je aka tsare su, aka je aka dakata a ƙofar garin su. Ana zuwa suka fara harba da kibau daga sama. Kamu falamma intaha ilayhi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tike zuwa gare su, qamu ala husunihim yarmuna nabila wal hijara, sai suka miƙe suka fara jeho duwatsu da kibau. Wa atazalatuhum Quraiza, Banu Quraiza dangin su Yahudawa sai suka koma gefe. Dama su ba su faɗa ba, ɗan Salulu ne a cikin nashi bautan ya ce ai ga suwa da ma za su taya, a tsammanin shi ko cewa tunda addinin ku ɗaya za su taya su. Sai suka koma gefe. Wa khana ibn Ubayy wa hulafa'uhum min Ghatafan. Dan Salulu shi ma ya haince su, Ghatafan ma ta haince su. Wanda da ya ce la in qutiltum lanansurannakum, la in ukhriju lanakhrujanna ma'akum, wa la in qutiltum lanansurannakum. In ma an yaƙe ku sai mu taya ku, in an ce ku fita wallahi sai dai a fitar da mu gaba ɗaya. To shine sai Allah yake ba da labari, yake kwatanta irin abin da yayi gashi. Wa lihada shabbaha subhanahu wa ta'ala qissatahum wa ja'ala mathalan. Dan haka Allah ya ba da labarin kissarsu, yayi kwatancin irin abin cewa kamar shaytani id qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink. Kamar yadda shaytan ya ce misalin yadda dan Salulu ya masu koyi dan Ahab shine kamar shaytan ne ya ce wa mutum yi kafirci, bayan da mutum ya kafirci sai kuma shaytan ya ce ba ruwana, har da wai cewa wai shi yana jin tsoron Allah, inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Kaga fa kana aqibatuhuma annahuma fi an-nari khalidin fiha. Wannan hadisi, wannan kissa ko wannan kwatanci, malamai sun ruwaito maganganu daban-daban akan wane ne al-insanu din. Kamar sanin shaytani id qala lil insani kfur. Ibn Jarir al-Tabari ya ruwaito riwayoyi haka, al-Imam Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa, haka al-Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, suka ba da labarin cewa wani mutum ne cikin salihan bayi masu bauta a cikin Banu Isra'ila, ya kasance yana yin ruqya, yana warkar da mutane, Allah ya mashi fatahi, yana da imani, yana da salaha. Shedan ya rasa yadda zai ya lalata mashi addininsa, sai ya je ya samu wata kyakkyawar budurwa, shi shedan nan, sai ya sa wani shedanin aljani sai ya shiga jikinta, ya sa mata hauka. Daga ƙarki kuma sai ya zo a cikin surar mutum ya ce ma danginta, ku ɗauke ta ku kai ta gun wani a bayan gari, yana nan yana ibada, za ta warke. Da aka kai ta aka mata ruƙuya sai ta warke. Tana nan a wurin wannan mutumi, kafin ‘yan uwanta su zo, sai shaiɗan ya zinga zayyana wa wannan mutumi har sai da ya zina da ita ta ɗauki ciki. Shi kenan ta ɗauki ciki, kuma sai shaiɗan ya zo ya ce mashi, yanzu ya kenan, kana matsayin mutum mai mutunci, ana ganin girman ka, yanzu ya za a yi? Abin da ya fi dacewa kawai ka kashe ta, ka kashe ta kawai, mu jana'iza ta ba wanda ya sani. Idan ka ce ma ‘yan uwanta sun gudu ne, za su ta gudu ne ta ɓata ka ganta ba, za su gazgata ka, tunda an san kai mai gaskiya ne. A cikin wannan labarin aka ce har dai shaidan ya zuga shi da ƙarfi ya kashe wannan mata, ya ainihin wato birne ta. Sai kuma shaidan ya zagaya ya bullo ma waɗancan ‘yan uwa nata a mafarki, ya nuna musu cewa ga abin da ya faru. Da suka taho sai shaidan ya zo ya ce mishi, to kaga yanzu kuma asiri ya tonu, abin da za a yi, ka yi mun sujuda sai in cece ka. Da ƙarki ya faɗi wa shaidan sujuda, kaga shi ne falamma kafara, ya yi kafirci, shaidan ya ce to daga yanzu ba ruwana da kai. Duk da yake isnadin kissar yana da matsala, amma dai ana ba da shi a matsayin labarin ma'anar kamathal shaitani id qala lil insani kfur. Baya ga shi akwai wasu kissoshi mabambanta da ake faɗa. Ƙarke Ibnu Kathir yake cewa ko ma dai yaya ne, al-insanu a nan zai iya ɗaukan kowane mutum da ya bi shaida akan kafirci. Kowane mutum idan ya bi shaida akan kafirci, to wannan misalin yayi kama da shi. Allah Ubangiji ya tsare. Wannan aya ce a cikin Suratul Hashr, wadda ita ce surar da sauka gaba ɗayanta akan wannan labarin na al-jila ko al-ijla da aka yi musu. Al-ijla shine aka kore su daga garin su da matansu da 'ya'yansu. Malaman lugha suna cewa bambanci tsakanin al-ijla da al-ikhraj shine idan aka ce al-ikhraj, mutum ya fita kenan ko an fitar da shi, amma yana da 'yancin dawowa wata rana. Amma al-ijla babu 'yancin dawowa. Haka nan al-ikhraj yana iya aukuwa ga ɗaiɗaiwan mutane, a fitar da wani mutum shi kaɗai daga gari a kore shi. Amma al-ijla to za a fitar da mutane ne, al'umma guda ko zuriya ko ƙabila. Sannan al-ijla za a fitar da su tare da dukiyoyinsu da matansu da iyalansu da komai nasu. Al-ikhraj kuma mutum ba zai fita da komai ba.
Daga cikin bambanci tsakanin ma'anarsu kenan a lugha, wallahu a'lam. Fa inna suratul hashr hiya suratu Bani Nadir. Malam ya ce domin kuwa suratul hashr ita ce suratu Bani Nadir, kamar yadda Ibnu Abbas ya kasance yana kiranta. Ibnu Abbas yana kyamatar a kirata da suna suratul hashr, ya ce saboda kada mutane su tsammanci tashin alkiyama ake nufi. Da aka sai ya ce sunanta suratu Bani Nadir, da aka yi musu hashar, wato aka tashe su daga Madina aka mai da su ƙasar Sham. To kamar yadda ayat sura ta ambata, li awwalil hashar, su ne farkon tashin alkiyama. Kamar yadda malamai suke cewa tashin alkiyama a duniya za a fara shi, shine za a kore su su koma wani waje, ko kuma cewa awwalil hashar su ne farkon wanda suka fara taruwa a filin tashin alkiyama, bisa fasar da ke cewa ƙasar Sham da suka koma nan ne za a yi tashin alkiyama. To su tun wani lokacin sun taru a wajen. Ina fata mun gane, wato sun shiga cikin bala'in da zai faru idan an yi kiyama. Wallahu a'lam. Duka dai akwai wannan maganganu da malamai suka faɗa. Karanta littafin al-Imam al-Qurtubi a al-Jami' li Ahkam al-Qur'an da littafin tafsiri na al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alayhi. Malam ya ce wa fiha mabda'u qissatihim wa nihayatihim. A cikin suratul Hashr akwai labarin farkon kissar su da kuma ƙarshen kissa. Anan aka yi kissa, a nan ta ƙare. Fa hasarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qata'a nakhlahum wa harraqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu muhasara, wato ya musu ƙawanya, sannan ya sare wasu dabinai, wani dabino daga cikin dabinansu, wa harraqa.